Yes, yo, what's up, viewers? I go by the name Leah the Greatest, aka Queen of Hip Hop.
By the name Young Eddie, aka Dread Boss.
Mu muke zuwa muku da shirin hip hop a yau, wanda a kullum yake zuwa da magana. A yau ma mun zo muku da magana abubuwan da ya shafi hip hop a arewacin Najeriya da ƙasashen waje.
Inda muke duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki akan harka na hip hop.
Top 5 da suke tashi a wannan watan, ku biyo ni tare da abokin aiki na
Young Eddie, aka Dread Boss. Baƙuwar mu ta yau ita ce Fatima, wadda aka fi sani da Nisha.
Nisha shahararriyar mawaƙiya ce 'yar Yola, amma tana zaune a nan garin Kano.
Kar mu ɗauke ku da wani dogon surutu, kawai ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau, inda za ku ji tattaunawa mu yadda ta karge da Nisha.
To Nisha, barkanki da zuwa wannan shiri namu na hip hop a yau.
Na gode.
Nisha, ko za ki gaya mana brief about yourself?
Ya, to, a taƙaice dai suna na Fatima. Ya, Fatima Muhammad, ni 'yar Yola ce. Ya, a Yola aka haife ni, a nan ni girma, so amma yanayin rayuwa muna zama a Kano. Definitely.
Nice one. Nisha, wani irin waƙa kike yi? R&B ne, rap ne ko afro?
Ya, to ina R&B, ina rap, at times ina yin afro. Yeah. Yeah, but most of my, I mean, ambition ina R&B ne.
Okay, nice one, nice one. Yanzu aƙalla shekarunki nawa a wannan harka ta waƙa?
Gaskiya bai fi shekara 4, 3 zuwa 4 hakan nan. Ya na fara gaskiya.
To, tun kina ƙarama kika fara wannan harka ko?
Ai tun ina primary school.
Yanzu waƙoƙinki nawa?
Ina da waƙoƙi sun kai kamar 12, ya, sun kai 12, 13 hakan nan.
Kina da album?
Ban yi album ba tukunna, don duka singles ne.
Okay. Akwai collaboration a ciki?
Ya, akwai wanda na featuring ɗin, ana kiran shi Nespark. Ya, wani mawaki ne a nan. So akwai wanda muka yi kuma da Camel. Shi ma mawaki ne a nan Kano, ya yi featuring ɗina. Akwai kuma wanda muka yi da a wannan MSK, a cikin wa'inda dai muka yi featuring ɗin waƙoƙin kenan.
To, a cikin waƙoƙin wanne kika fi so?
Waƙar da na fi so dai wata waƙa ta ce sunanta, title ɗin wakan Need No Money.
Need No Money.
Yeah.
Kina iya ɗan rera mana?
Okay. Sunan wakan Need No Money, sunan shi ta, okay, like, don't need no money, don't need no money, as long you have me, oh baby, stay with your darling is all I ever want. So, ɗaya daga cikin
Yanzu wannan waƙa ga kuɗi ga love duka ke kaɗai.
Duk an haɗa.
Hawa.
So kuma in kin je yanayin titles ɗin waƙa yana nufin I don't need money, I just need love, time and care.
Okay, nice one.
That is it.
Nisha, za mu so ki ɗan gaya mana a brief about your personal life. Shin kina da aure?
No. A'a, ban da aure.
To, amma kina da tsayayye yanzu? Do you have any serious relationship going on a yanzu?
No.
So what are your plans about it?
Gaskiya Kin san shi yanayin relationship, ko in ce aure, wannan shi daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Kana zaman ka, lokaci ɗaya sai Allah ya kawo miji. Sai aure, definitely, ko ba haka ba?
You're right.
So but I don't have any plan because plan ɗina yanzu kawai music industry.
Nice one.
Shine plan ɗina. I mean, that's my ambition.
Okay, to Nisha, yanzu idan ɗaukaka ta zo miki, how will you handle it?
Sure. I will handle it, I mean, very good. Sure. With care.
Very
Ɗaukaka abu ne wanda yake zuwa a tsakiyar rana ya faɗi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yeah, we don't plan for it. Ya, ba ma planning ɗin shi. A lokaci ɗaya kawai Allah zai ɗaga ka. So ina addu'a duk lokacin da wannan time ɗin ya zo, I'll be very grateful because na san zan yi handling ɗin shi da kyau. Insha
But I hope you handle it without girman kai da sauransu.
No.
Saboda ana yawan ƙorafi cewa artists suna da girman kai.
Sure, sosai. Especially, kin san abin da yake sa artists suke girman kai?
A'a.
Sometimes misunderstanding. Because na maybe ina hustling. Since ina hustling in ga na ɗaukaka, in ga waƙoƙina sun tafi, in ga cewa an sani a duniya. So the more time inda na ga an sani a duniya, I will be feeling big. Sai in ga kamar nobody is my class again.
So kina ganin, is it right for you to do that?
No, it's not right. It's not right. Bai kamata ba.
So are you going to do away with it or you're going to act that way?
No, I'm not gonna act that way, inshallah. That's not my mission, yeah.
Okay, nice one, nice one. So, Nisha, kin taɓa fuskantar kamar a inviting ɗinki wani babban show haka da ya zo har da jifa da ihu, kin hau kan stage? Kin taɓa fuskantar haka?
Not really. Ihu ana jifa like the doll.
Yeah, like haters. Like, Yeah, haters, people that don't like you.
Haters, no. I've never, ban taɓa haɗuwa da irin hakan nan ba gaskiya.
Yanzu Nisha, kin ce baki taɓa fuskantar haka ba. To, amma kin taɓa fuskantar da an inviting ɗinki show, kin hau stage, irin ana ihu, ana maraba da zuwanki da waƙanki da komai, like you having fans ko ta ina haka?
Sure. Akwai time inda aka yi wani show na babban sallah, I think a gidan ɗan Hausa. So that's the time they invite me a nan Kano aka yi inviting ɗina, so na yi performing waƙoƙi guda biyu. I think it's very nice, yeah.
Nice.
Because supporters, mutane, and I mean so many things. Yeah.
Okay. So, Nisha, za mu so ki gaya mana ƙalubale da kika fuskanta a wannan harka ta music.
Gaskiya akwai shi sosai da yawa.
To, ko za ki gaya mana kaɗan daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta?
Kalubalen shine, kin san kaman mu young artists, right?
Eh.
Akwai young artists da yawa.
Upcoming.
Upcoming artists, yeah. So wanda suna so, they have the talent, suna da wannan basirar da baiwa, but yanda za su fitar da shi ne babu. Babu supporters, I mean ba mai taimako, ko in ce, I mean babu godfather. Kin gane ai?
Gaskiya Ne.
So kana da ambition din zaka je kai waƙa, because babu wannan supporters din, baka da, I mean, wanda zai goya maka baya, sai ka ji you're weak.
Yes, and you give up easily.
You just give up like that. So this kind of things ina encouraging din, I mean, young upcoming artists, we should not care about that.
You should keep pushing.
I mean, Just keep and never give up. Yeah, because I mean, a rayuwa baka san me Allah zai maka ba.
Haka ne.
Yeah, so I mean, duk abin da kaga zaka iya, just go for it.
Yeah, go for it.
Just go for it and do it.
Be the best in what you do.
Ba tsoro, cire komai doubtness a ranka, babu shi. Yeah, je kawai ka yi shi because you have it in mind.
Yeah, you're right. Nisha, nasarori da kika samu a wannan harka ta music fa?
Nasarorin da na samu a wannan harka ta music, so ina ga bai wuci ɗaya zuwa biyu ba ne. Because yeah, ɗayan wani competition muka yi ne na mawaka. So I think, yeah, that's my face, I mean, farkon hawan stage ɗina.
A ina kenan?
A nan Kano. Yeah, farkon hawan stage ɗina ne. I was, I mean, restless. I mean, irin ban saba ba sosai. Yeah, but amma na ce to I want it. Let me just try. So farko da na yi wakan, so I didn't even expect zan iya samu wani gift ko wani abu. So bayan an gama sai aka ce ana kiran Nisha. That's my music name. Yeah, Nisha Yola. So da na zo sai aka min kyauta ta best lyrics. Yeah, kin gane ko? Yeah, best lyrics, I mean wakan, the lyrics.
Nice one. Congratulations.
Yeah, that's it.
To, Nisha, who is your role model?
Yeah, my role model is Ariana Grande.
Ariana Grande.
Yes, she's my role model because I love her songs. I mean, her dressing, fashion, outfit. Yeah, I love it.
But do you know any of her track? Like just brief, just ɗan rera mana.
Yes. There's one of her.
ɗan kaɗan a ciki.
There's one of her song featuring The Weeknd. You know, the name of the song, "Love Me Harder."
Yeah, so I mean, something like, "If you really love me, you gotta, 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 got to love me harder."
It's a nice track. It's a nice track, yeah,
Yeah, that's it. Something you have to love me harder.
Yeah.
Right. So that's the name of the track. She's my role model.
Okay.
Yeah.
So, Nisha, what do you want to be? Me kike so ki zama a wannan harkan? Menene burinki a wannan harka ta waƙa? What do you want to be?
A wannan harkar?
Yes.
Burina.
Eh, menene burinki?
Ko ce miki ambition ɗina, so nake in zama, I mean, a very tough celebrity.
The whole wide world or just Arewa?
Yeah, no, not around the whole world. The whole, Yes, inshallah, because Yeah, that is my ambition.
Okay, nice one. Insha Allah. Allah ya biya.
I mean, thank you.
Okay, to Nisha, me kika taho mana da shi? Kina da videos?
No, not yet. Sure.
Not yet?
Yeah. Not yet, but say single audios, yeah.
Working on that.
I don't have video yet, but working on it. Inshallah.
Okay.
Yeah.
Thank you very much, Nisha, for coming to our program, Hip Hop A Yau.
Thank you.
Don't need no money. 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 As long you have me, oh baby. Staying with you, darling, is all I ever want. Don't need no money.
Sam Loco. Yo, what's up, ladies and gentlemen? It's your boy Carlos, aka King of the North. Make sure you watch Hip Hop A Yau, Nima ina kallo Sam Loco.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan shiri na hip hop a yau da muka tattauna da Fatima Yola, wacce aka fi sani da Nisha. Ina fata kun ji daɗin kallo.
To jama'a, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri na hip hop a yau sati mai zuwa, inda za mu kawo muku sababbin baƙi kuma waɗanda suka yi suna a fagen harka ta hip hop. I'm in the night club, nigga getting paid, with bullets da hayaƙin kuma muna na first kai da kai muna cinye suna team behind the scenes, muna tada musu fitina tuka su da kai muna da kai ko a cikin duhu ba ma kunna light, kuɗin mu ya cika banki ko zaka kama mu a neck.
Yo.